Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga tashar mu ta Kannywood 24. Wasu rukunin manya-manyan lauyoyi daga nan Kanon Dabo sun yi tattaki zuwa Katsinan Dikko domin kai ƙarar babban mawaƙin nan kuma shahararre, wato Dauda Kahutu Rarara, wajen Sarkin Katsina da kuma Mai Martaba Sarkin Daura. Domin a cewarsu wannan mawaƙi ya zo yana haɗa musu husuma iri-iri daban-daban, wanda su za su kira shi ma da annoba. Dalili kuwa shine har kullum ta sanadiyyarsa 'yan uwa da ɗan uwa ba sa shiri da juna, sai dai wannan ya zagi wannan, wannan ya tsokani wannan, wannan ya faɗa wannan magana. Ba ma wannan ce take ta yaɗuwa, take ta fashewa a wannan sararin samaniya tamu, ko kuma in ce jihar mu ta Kanon Dabo ba, inda wannan maganganu suka ɗau hazo a intanet, wato Facebook, WhatsApp, TikTok, kai har ma da Instagram, Twitter da sauran dukkanin waɗansu kafofin sadarwa. To wannan mawaƙi dai ya janyo cece-kuce a manya-manyan waƙoƙinsa da yake rairawa. A faɗar wa'annan lauyoyi fa, wannan mawaƙi ya wuce gona da iri wajen taimakawa al'umma rashin samun haɗin kansu da rashin kwanciyar hankali, kai har ma da ƙara tunzura su domin su faɗi abin da bai kamata ba a social media. Domin har kullum burinsa shine ya zagi wannan babba, ya ci mutuncin wannan babba, ya tsokani wannan babba, inda ya kawo rarrabuwar kai a cikin al'umma. Hakan ce ta sa wannan manya-manyan lauyoyi zuwa fadar Mai Martaba Sarkin Katsina da kuma ta fadar Mai Martaba Sarkin Daura domin kirawo Rarara a bashi shawara domin ya rage waɗansu abubuwa, ya saita harshensa da manya-manyan lafazuzzukansa da yake yi wajen manya-manyan 'yan siyasa da kuma manyan mutane ta wajen salo na waƙa domin cin zarafinsu da kuma zaginsu da aibata su a cikin al'umma. A faɗar wannan manyan lauyoyi kuwa, wannan shine matakin farko da suka fara ɗauka. Idan kuwa ya yi watsi da wannan shawarwari nasu, to za su ɗauki matakin gudanar da shi a kotu domin bi wa mutane kadinsu da kuma gyara masa zama, domin lafazuzzukansa da yake yi yana kawo ruɗani a cikin
Don neman ci gaban wannan labari,
kai dai ƙulla alaƙa da tashar mu ta Kannywood 24 domin sanar da kai daɗaɗɗen labarai wanda suka shafi siyasar Kano da ta Najeriya, kai har ma da Afirka. Kai dai ƙulla alaƙa da tashar mu ta Kannywood 24 domin sanar da kai a koda yaushe.